Inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsu ra'aytuhum li. Shikenan sai gashi yadda abin ya faɗa, haza tawil ru'yaka qad ja'alaha Rabbi haqqan.
rabbi haqqan.
Ga tuna mai ga ta gaske haka yake. To yadda shi sura guda ce ta mafarki, dan ka san mafarki ba ƙaramin al'amari ba ne a addinin musulunci, ka daina ɗaukar sa da wasa, mubashirat ne na annabta. To waɗanda kuma suna tare da Annabi Yusuf ɗin da mahaifin Annabi Yusuf ya gaya masa, ya ce me? La taqasus ru'yaka ala isha. Kul wani ya ji wannan magana yanzu za su juyar da ita, suna fassara ta, duk da ne ni ga yadda na fassara ta, ka bari sai nan gaba za ka ga ma'anarta. Sai da ta bayyana sai ce haza tawili ru'yaya, wannan shine fassarar mafarkin naka. To da an fassara da wanda suke cikin sujin tare da shi fatayani ɗin nan da suka haɗu da shi, ɗaya ya ga kaza, ɗaya ya ga kaza, sai ce mai qudiyal amrul ladhi fi ne, ai magana ta ƙare. Ya ce a wallahi ba haka aka yi bai ce a ai yadda na fassara ɗin nan haka yake abin. To ka kiyayi fassarar mafarki, ilimi ne mai zaman kansa, fassarar mafarkin shi kansa. Za ga akwai littattafai ma da aka yi akan ta'dirul anam, yadda ake fassara wa mafarki, da ar-ru'ya as-saliha, ar-ru'ya as-sadiqa, ar-ru'ya al-ka'iba, irin wa'annan abubuwan da yawa mutum ya gansu a mafarki, to ga abin da ake so. Annabi ya ba mu mafita, annabi ya ba da mafita. An kai mummunan mafarki ga abin da za ka yi, in kai mafarki mai kyau ga abin da za ka yi, amma dai ka ɓoye sirri ne, yana daga abin da ake neman sirri a kansa. To yana duk wani abu naka mai mahimmanci ana so ya zamanto yana da sirri a cikin wa'inda kake, ba komai za ka zo kai ta gaya mutane ba. Yawwa, to manzo sallama hatta al'amarin yaƙi, idza arada gazwatan, in yana nufin zai fita yaƙi, warra bi gairiha, sai ya saye da wata yaƙin ba wannan ba. To yaƙi kaza ne, muttafaqun alai, Buhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi.
Na'am. وأما قال بن النعمان بن مقرن رضي الله عنه قال.
An karɓo hadisi daga Ma'aqil bin Nu'mani. Ma'aqil bin Nu'mani bin Muqarrinin, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Malaman hadisi da malaman sira suka ce babu wani da ake kira Ma'aqilu bin Nu'mana, sai dai Nu'mana bin Muqarrani shine wanda aka ittifaqi. Da haka a nan ana ganin abin da ake cewa sabqu qalamin. Sabaku kalamin, wato rigayen alkalami. Ba a cewa malami yayi kuskure, sai da ce sabaku kalamin ne, amma babu wannan, kuma babu wanda ya sai cire masa. Haka yayi, amma ba haka ba ne ba. Kamar yadda malaman sira da malaman hadisi suke faɗa, Ma'aqilu bin Nu'manin babu, sai dai a ce Nu'man bin Muqarrin shine ainihi, amma a hakan za a gani a bashi. Haka yake a littafin, kuma haka za ka bashi, amma babu.
Na'am.
Kada kai kan baka ce.